Shi yasa idan mutum ƙodarsa ta taɓu, me ake ce masa ya je ta yi? Kai ta shan ruwa, kai ta fitsari, saboda ka riƙe fitsari da yawa ta cutu. Kuma shi yasa in zaka kwanta, gab da zaka kwanta ba a shan ruwa. Shan ruwan dare da magariba ta yi, to ka kiyaye ruwa. Saboda lokacin da mutum zai kwanta ƙodarsa ana buƙatar ta huta. Amma ka sha mata ruwa sai da ƙyar fitsari ya tashe ka, to kana jigata ta, zaka jefa kanka a bala'i. Kuma mun sani yana daga cikin cututtukan da yanzu suka fi komai tashin hankali ciwon ƙoda. Saboda ciwo ne wanda masu kuɗi ma jigata su yake, ballantana talaka. Za a zo lokacin da in baka yi wasa ba duk rana kana buƙatar 50,000. Sai an je an maka wankin ƙoda, dialysis. Dan rana. To yanzu ko mai kuɗi kullum yake lafiyarsa take cin 50,000, lafiya ce? Ai ba ƙarami ba ne, ballantana talaka. To da haka kaga irin wannan sai mun kiyaye shan ruwa mai tsafta, amma wanda za mu iya yin fitsari akai-akai. Motsa jiki ko da ku ta hanyar yin tafiya ce, yadda aƙalla za ka yi gumin da zai tsatsafo daga jikinka. Kiyaye cin abinci gab da za ka kwanta, musamman abinci mai nauyi. In ma za ka ci bayan sallar isha to ya zama kayan marmari ne. Abubuwan da su ko da sun kwana a cikinka ba a niƙa su ba, ba su da matsala. Amma duk wani abincin da ka san ya kwana a cikinka bai niƙu ba, kuma da ka kwanta bacci fa injinan niƙa sun daina aiki. Sun daina aiki. To kuma cuta ce, ko me ka ci a wannan lokacin ka sani cuta ne, ba magani ba ne ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya. Da haka abin tambaya game da mai wannan tambayar shine, idan ciwon kansa ciwo ne na fata, wanda ni na san kansa kala kala ce, daji ko? Ai daji shine kansa. Shine kansa, eh. Sai dai iri iri ce, akwai ta jini, akwai ta kaza, akwai ta kaza, akwai ta kaza. In tabbas yana da alaƙa da abin nan da fata, to nonon raƙumi da fitsarin raƙumi maganinsa ne. Amma idan bai da alaƙa da wannan to sai a kiyaye. Zuma kaga magani ce da nassin annabi, amma na me? Na duk abin da ya shafi ciwon ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zuma maganin ciwon ciki ce. Duk da an gano zuma tana maganin ciwon fata ita ma in an shafa ta a waje. Amma dai asali abin da nassi ya nuna shine zuma maganin ciwon ciki ce. Sannan habbatu sauda magani ce ta komai da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna habbata sauda shifa'un min kulli da illa sam. Habbatu sauda maganin komai ce, amma banda tsufa, banda mutuwa. Kaga waɗannan suna daga cikin magunguna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda su ko ba komai ba su da side effect, ba za su cutar ba. Yanzu da mutum zai dimanci shan habbatu sauda ya tasha shayinta a zuba masa abinci ya ci, kai hatta tsufa sun ce mai ita baya tsufa ragar, mai cin mai mu'amala da ita baya tsufa raga-raga, ido ya mutu, kafa ta ɗauke, baya komai. A'a, in dai mutum yana mu'amala da habbatu sauda yana samun wannan. Sannan habbatu sauda ba man ba, ƴaƴan ko ƙwayar ko garin, saboda man a cikinsa akwai cuwa-cuwa da yawa, ba sai mun fasa mun tona asiri ba. Galibin ita manta ƙwaya ce tana da mai, amma manta yana da wahalar samu, saboda sai ka tara da yawa man ɗan kaɗan zaka samu. To sai marasa tsoron Allah cikin masu Islamic chemist sai su samo garinta, sai su samo mai na wani abu ko ma na me, ko zaitun ne ko me, sai su zuba garin sai su soya. To sai ka ji tana ƙanshin man, yana ƙanshin habbatu sauda, amma ba man habbatu sauda ba ne. Shi yasa galibin duk malaman da suke magana akan magunguna irin na Islamic chemist, abubuwan da annabi ya faɗa bai faɗi mai ba a habbatu sauda, ƴaƴan ya faɗa, ƴaƴanta da ƙwayarta. Hayaƙi kai bincike ya nuna hayaƙinta in ana yi yana korar sauro. Tsaka da take damun mutane, wanda kun san tsaka guba ce, tana kashe mutane da yawa ba su sani ba. Shi yasa annabi ya umarni da in za a kwanta a gida da daddare a tabbatar duk wani kwano an kife shi, duk wani abu mai ruwa a rufe shi, kai ko da ba zai rufu ba a sa sanda a bismillah a ɗora a kansa. Na daga cikin illar da aka gano ita ce tsaka. Tsaka guba ce sosai, poison ne da ita. Idan ta sa baki a ruwa aka zo aka sha, ana iya mutuwa inda ƙarar kwana. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce da an ganta in an kashe ta kwab ɗaya lada 100. Gaya min abin da aka ce in ka kashe shi kana da lada 100 kwab ɗaya in ban da tsaka. To me yasa aka faɗi haka? Saboda illarta da cutarwarta. So hatta habbatu sauda in kana turarenta a gida za ta kori aljanu, sannan kuma za ta kori dukkanin wasu ƙwari, domin da yawan ƙwari ba sa son hayaƙinta, korarsu take, kashe su take da sauransu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.